Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku wanda suka jibanci rayuwa, musamman fanni na addinin Musulunci, inda Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, kan amsa tambayoyin da kuka turo mana. Kafin mu shiga cikin shirin, malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
To malam, tambaya ta farko ta fito daga Muhammad Ali Gashuwa, ya ce na kasance a duk lokacin da za mu sadu da matata sai na bata kuɗi, a duk ranar da bani da kuɗi kuwa sai dai na haƙura. Malam, ina son a ja hankalinta a kai.
Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko Malam Yakub ko?
A'a, Muhammad Ali Gashuwa.
To, Malam daga Gashuwa yake tambayar cewa shi matarsa da aka ɗaura masa aure da izinin Allah da manzon Allah da izinin iyayenta, idan zai kusance ta ba ta yadda sai ya ba ta kuɗi. Ranar kuma da baya da kuɗi yake cewa ba za ta yadda ba. Shi ne yake cewa a yi mata nasiha. Gaskiya baiwar Allah, kin saɓa wa Allah, mummunan saɓan Allah. Kin saɓa wa Allah, kin saɓa wa manzon Allah, kin saɓa wa iyayenki duka guda biyun. Shi ma kin cuci mai gidanki. Amma kin ga saboda so ga abin da ya ce a maki nasiha. Allah ya sa kina jin wannan nasiha. Wallahi ki ji tsoron Allah, kar ki haɗu da fushin Allah. Duk matar da manzon Allah wahayi Allah ya masa, duk matar da mai gidanta ya neme ta ta ki amincewa sai ta kwana mala'iku na tsine mata albarka. Kin ji saboda yana son ki, maimakon ya barki mala'iku su ta tsine maki albarka, sai ya ce a yi maki nasiha. To Allah ya sa ki ji wannan nasiha, Allah ya sa ki daina.
Na'am. Na'am.
Ba ke ba, dukkan matan aure musulmi, Allah ya sa su amfani da wannan nasiha da aka yi maki, cewa haƙƙin mai gida mummunan hatsari ne hana shi haƙƙinsa, domin za ki buɗe ƙofofin sharri ta ko'ina, kuma za ki buɗe wa kanki ƙofar sharri. Idan ya je ya ɗebo cuta ya sa maki, banda wancan alhakin, alhakin cutar ma yana kanki, domin ke ce kika sabbaba, ke ce sanadi.
Na'am.
Allah ya sa ki karɓi wannan nasiha ki daina, domin in kin tuba Allah zai yafe maki.
Na'am.
Kuma banda wannan, ki nemi ya yafe maki abin da ya gabata, saboda rayuwarki baki sani ba ko tana dab da ƙarshe, kila ma ki a baki za ki wuce wannan shekara ba, ko wannan wata, ko wannan sati, duk ba yiwuwa gurin Allah. Ki je ki haɗu da Allah cikin fushin Allah, ki ƙwari ki tuba, ki nemi ya yafe maki. Wallahu a'lam.
To, tambaya ta gaba ta fito daga Aliyu Musa, ya ce malam, idan mutum yana ƙarƙashin mai gidansa kuma mai gidan nasa yake zaluntarsa, idan ya ɗauki wani kuɗi don ya ja jari ba tare da mai gidan nasa ya sani ba, babu laifi?
Kai ma ka san da laifi, ka ɗau abin da ba naka ba. Da ba ka jin laifin ma ana ga ba za ka ma yau tambayar ba, kai ma ka jin laifin, to fili ƙarar dai akwai laifi, domin ba naka ba ne ba. La yahillu, baya halatta ka ci dukiyar wani mutum illa bi ɗibin nafsi, sai in shi ne ya ce na baka.
Na'am.
In shi ya baka magana ta ƙare. Ba cin kuɗin wani ne haramun ba, rashin yaddarsa shine haramun. Idan ya baka magana ta ƙare.
Na'am.
Kuma Allah bai yadda ba in an maka zalunci ka zalunci wani, Allah bai yadda ba. Abin da Allah ya yarda da shi, ka nemi naka haƙƙin.
Na'am.
Ka ce da shi aikin nan baka bani haƙƙina, idan baka bani zan canja wani gurin. Ko ka gaya hukuma ko waɗanda ke jin kake ganin darajarsu. Amma dai akan ka ce za ka yi zalunci da an zalunce ka, haramun ne a musulunci. Shi ake cewa ka ɗau doka hannunka.
Na'am.
Matsalar haramcin ɗaukar doka a hannu, ba za ka tsaya iya laifin da aka yi maka ba.
Na'am.
Shi yasa da dokar ƙasa da dokar Allah sun haɗu a nan ba sa rabuwa. Haramun ne ɗaukar doka a hannu. Haramcin nan yana nuna hatsarin ba za ka iya tsayawa iya haƙƙinka ba. To wannan in ka tsallaka shi ma ya tsallaka, sai ku ba ƙasa fitina da masifa da bala'i, sai yaƙe-yaƙe, sai rashin zaman lafiya. Ala ayi halin a dunkule dai baya halatta malam tambayar taka haramun ne.
Ka ɗau dukiyar wani ba tare da izininsa ba, sai da ya yarda. Wannan wallahu a'lam.
To, a tambaya ta gaba ya ce, Malam, shin ya halatta uba ya ci sadakin ‘yarsa saboda tunanin tana aiki tana samun kuɗin da take biyan buƙatunta? Daga wani bawan Allah.
Wani bawan Allah yake cewa ya halatta mutum ya ci sadakin yarsa wai dan tana da wadata, tana aiki, tana samun kuɗi? Amsa, in ta baka ya halatta, in bata baka ba ya halatta.
Na'am.
In ta baka magana ta ƙare. Ba kai ba ko shi mai aurenta ta bashi sadakin ya halatta, bare kuma wanda ya haife ta.
Na'am.
Amma dai almuhimmi shi sadaki haƙƙinta ne, ka gano kai uba ba haƙƙinka ba ne ba. Sadaki haƙƙinta ne. Idan haƙƙinka kuwa kace ka ba mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba, matsala ta ƙare, bare kuma mahaifi.
Na'am.
Amma a dunkule ba da izinin ta ba ya ci, haramun ne a musulunci, kuma wallahu alam.
To, sai tambaya ta gaba ya ce, Malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Menene hukuncin mijin da yake nuna bambanci tare da fifita buƙata a tsakanin matansa saboda ya fi son wata ya fi kyautata mata? Daga wani bawan Allah shi ma.
To, so dole wata sai ka fi son wata, amma wajen zartar masu kayan rayuwa kala biyu ne. Akwai na wajibi, ko ka fi son waccan dole ka daidaita su. Amma abin da ya shafi so, Allah ya baka saka daidaita son da ke zuciyarka ba akan mata biyu ko uku ko huɗu.
Na'am.
Allah ya lan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa iya ban ji Allah. A ce kana da mata biyu ka ce san da ke masa duk iri ɗaya ne, Allah ce ba za ku iya ba. Mu muka halicce kuma san abin da muka aje a cikin zukatanku.
Na'am. Na'am.
Amma fala tamilu kullal mail, kar ka yadda ka bar ɗaya gaba ɗaya ka koma kan ɗaya, wannan shine haramun.
Na'am.
Abin da ya shafi abinci, sutura, gurin kwana da shi kwanan wajibi ne a daidaita su. Amma abin da ya shafi ihsani, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Idan mace tana da kishin ɗabi'a da tarbiyya da hali mai kyau na mai gidanta, ta ɗan samu wani abu da kuɗin ta yi mata wanda ita take ga ya kamata ta yi masa, ko lemo ko wani abu mai kama da wannan, ko ɗan wani abu ta toya masa da kuɗinsa, to ba haramun ba ne shi ma da ya samu kuɗi shi ma ya kyautata mata.
Na'am. Na'am.
Amma wancan haƙoƙin na ciyarwa da shayarwa da sutura da kwana da rabon kwana, wancan wajibi ne, ba a ciki.
Na'am.
Amma abin da ya haura wannan ɓangaren kyautatawa, idan kai mata baka saba Allah ba. Kuma wallahu alam.
To. Mai tambaya ta gaba Shafi'u daga Saudiya ya ce wata mata ‘yarta ta yi ciki, sai mahaifiyar tata take so a zubar da cikin. Shin ya halatta? Menene hukuncin zubar da cikin? Na'am.
A'a, baya halatta a zubar da ciki matuƙar ainihin ya samu. Da wanda ya zubar da ciki, da wanda ya kashe mutum yana tafiya, da wanda ya kashe jinjiri an haife shi, da wanda ya kashe dattijo komai shekarunsa, duk ɗaya ne, duk kisan kai ne.
Na'am.
Haramun ne a musulunci, kisan kai ne. Saboda haka me yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kar a je kusa da zina? Ai gudun kar a shiga wannan halin ne.
Na'am.
Fitira kanta ta san haramun fa. Ƙwaƙwalwa, hankali lafiyayye ya san abin da bai dace ba. Ka duba darajar ɗan adam, ka duba da mace ke so ta ga an haifa mata jika, amma ka je ta yana cewa a je a kashe shi ko a zubar da ciki. Tarsashin saba Allah ne ya fara bayyana can a duniya.
Na'am.
To almuhimmi dai haramun ne zubar da ciki.
Na'am.
Kuma inda na gode Allah, ko dokar ƙasa ma ta ce haramun ne.
Na'am.
Ko dokar ƙasa zubar da ciki haramun ne.
Na'am.
To dama dokar ƙasa 'yan rakiya ce akan dokar Allah.
Na'am.
Mahaliccinku Allah ya haramta.
Na'am.
In an yi haka an saba Allah, kuma mummunan saban Allah. Kisan kai shine jarima ta ƙarshe, saban Allah na ƙarshe a doron ƙasa.
Na'am.
In dai ba kafirci ba, babu abin da ya kai kisan kai. Wannan kisan kai ne, sai a daina. Wa idhal ma'udatun su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na'am.
Na'am. To wannan tambayar kuma ta tuna min wata tambaya daga Maryam Kaduna, ta ce idan mace ta samu ciki kuma sai ya kasance cikin da ta samu zai iya shafar lafiyarta, ma'ana tana yawan haihuwa, shin babu laifi shi kuma a zubar? Kamar misali idan zai iya shafar rayuwarta da kuma jinjirin su iya rasa ransu duka.
Ita kuma wannan Maryam daga Kaduna ko?
Eh.
Take cewa idan mace tana da sabon ciki amma zai iya taɓa lafiyarta, wai sai saboda wannan lalura a iya zubar da cikin? Shi ma ba za a zubar ba.
Na'am.
Abin da musulunci ya yarda da shi shine tanzimin nasal.
Na'am.
In ta haihu sai ta je ta yi tsarin iyali, ya halatta. Shi ake ce da shi tanzimin nasal, tsarin iyali.
Na'am.
A ba da rata don ta samu lafiya, ko yaron jinjirin ya samu lafiya, ko wanda za a sake samu ya samu lafiya, ko na baya ya samu lafiya, su ukun.
Na'am.
Duk shari'a ta yarda a ba su kulawa.
Na'am.
Shine tanzimin nasal, haka yake a shari'a.
Na'am.
Akwai wanda ake cewa haramun in kiɗa'in nasal.
Na'am.
A je a tsarin iyali na yanke haihuwa gaba ɗaya, to wannan shi haramun ne.
Na'am.
Haramun ne wannan ijma'a. Amma tsarin iyali na lafiyar uwa ko lafiyar jinjirin ko lafiyar wan jinjirin, wannan musulunci ya yarda da shi. Saboda haka in dai an samu ciki dan ke lafiyar ki, haramun ne a zubar da shi.
Na'am. Wai misali ko da akwai barazanar za ta iya rasa ranta da kuma jinjirin.
Eh, shine hakan nake nufi. To kamar yaya barazana?
Eh, misali kamar akwai waɗanda za a iya musu ko tiyata haka a haihuwar farko kuma ba tare da ta yaye wancan ba ma ta kuma samun wani cikin.
Eh. To in dai har akwai wannan matsala, likitoci za a je gurinsu.
Eh,
In an ga likitoci, to amma dai shi dai musulunci ga ƙa'idarsa.
Na'am.
Haramun ne zubar da ciki.
Na'am.
Musamman cikin nan idan har ya kai matsayin mutum wata 4, da shi da ɗan da aka haifa duk ɗaya ne.
Na'am.
Haramun ne. In an gane wannan an huta. Domin akwai wani abu da mutane ba sani ba.
Na'am.
Ƙa'ida ce da ake cewa ad-darurat tuhillul mahzurat. Lalura na halatta abin da aka hana.
Na'am.
To ƙa'ida fa ba haka take ba. Ana malamai na faɗar ta haka, amma ba haka take ba. Asalin ƙa'ida abin da take cewa ad-darurat tuhillu ba'dal mahzurat. Lalura tana halatta wani abin da aka hana.
Na'am.
Sai ka ce wani, ba duka ba.
Ba duka ba.
To mutane suna fassara shi a matsayin lalura na halatta ainihin abin da aka haramta, ba haka ba ne.
Gaba ɗaya. Na'am.
Wani ne. Yanzu idan aka zo aka aje kawo jinjiri, aka ce ko ka kashe shi ko a kashe ka, to ba ta aiki a nan. Wallahi ba ta aiki wannan ka'idar.
Ba za ka kashe shi ba.
A ba za a kashe ba, sai dai kai ka bari a kashe ka. Shine ka'idar asalinta a gurin Allah, ba'adul mahzurat, wani take hana take halattawa, ba duka ba.
Ba ta hana wani.
To amma ƴan uwa suna sakin wannan fatawar ta tafi kai tsaye. To kaga ga misali ne.
Na'am.
Amma an zo abinda yake shi an maka ainihin istikrahi, kana azumi da Ramadan, ko ka sha ruwa yanzu, wanda baya azumi ya san shi kai musulmi ne, kana azumi da Ramadan, da rana sai zo baka ruwa ce ko ka sha ko in kashe ka, to na ya halatta ka sha.
Na'am.
Amma ga yaro, ko ka kashe shi ko in kashe ka, wallahi hannun bai motsi, ko kyas baya motsawa, yana nan yanda yake.
Halaccin.
Halaccin, eh, haramcin ba na ka kashe shi yana nan, babu magana cewa dan za a kashe ka.
Haramcin.
Amma ko ka sha ruwan nan yanzu ko mu kashe ka, to shine an halatta maka ka sha.
Na'am. To.
Ya kamata kuma musamman ɗalibai da malamai ya kamata su gane wannan bambancin, domin ana shiga hurumin da ba haka yake ba.
Sosai kam.
Amma muna fata tunda dai ana ta isar da saƙo ta ko'ina, yan uwa kowa yana ƙoƙari, to insha Allah za a ci gaba da ganewa.
Na'am. Za a ci gaba da. Na'am.
Baiwar Allah, in dai ɗa ne a cikin ki, to a je wajen likita a yi ƙoƙarin yadda za a yi magance matsalar. In tiya operation za a yi operation, sai a yi operation a cire shi. Amma a lalata cikin babu shi. Shine na buga misali wannan.
Na'am.
Baya halatta dan za a kashe ka, in ba kashe yaro ba, to baya halatta ka kashe yaron dan kai ka rayu. Sai dai kai ka bari a kashe ka, in dai abin ya kai sai an yi haka. Kuma wallahu a'lam.
To, mai tambaya ta biyar ta gaba ya ce, ta ce, an ɗaura min aure na farko muka rabu da mijina, duk da muna da 'ya'ya a tsakaninmu. Daga baya da zan yi wani auren sai aka ɗaura auren ba tare da iyayena sun sani ba. Bayan an ɗaura sannan aka sanar da su wajen shekara 10 a tsakani, sai suka ce sun yafe.
To
Yaya matsayin aurenmu?
tambaya, waye ya daura auren? In har waliyi ne, in akwai waliyi da ya daura auren, aure ya yi. Wancan an saba masu. Domin waliyi, iyaye na waliyantaka, malamai na waliyantaka, masu unguwanni, hakimai, daga tai sarakuna suna waliyantaka, alƙali yana waliyantaka.
Na'am.
Duk wani waliyul amri, wani jagora babba a cikin jama'a yana iya zama waliyin mace. Inda waliyi aka ɗaura aure, auren ki yayi.
Na'am.
Amma ki kaɗai kika ba da kanki, mace ba ta aurar da kanta, mace ba ta aurar da mace.
Wannan shine ka'ida a musulunci.
Na'am.
Amma in kin samu wani waliyin kika ce wani kai ne waliyina, iyayenki ba su sani ba, to laifin ya zama kawai na baki gaya musu ba ne ba. Aurenki na nan, kuma gashi kin yi sa'a ma kin ce sun ce sun yafe, auren ku yana nan. Wannan shine kuma wallahu alam.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi inda muke karanto tambayoyin da kuka aiko mana daga ko'ina a faɗin duniya, kuma a shehin malami Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, yake amsa tambayoyin naku da kuka aiko mana kai tsaye. To sai tambaya ta gaba. Malam, mai tambaya ta gaba ta fito da ya fito, tambayar ta fito daga Anas Mustapha Makarfi, ya ce menene hukuncin mutumin da maniyyi ya fito ta jikinsa ba tare da sha'awa ba?
To ta wace hanya? Zai iya yiwuwa ka faɗo saman bene ko saman bishiya mani ya fito jikinka. In irin wannan ne, to babu wanka, babu janaba a jikinka. In irin wannan ne, ko a yi maka azaba ta kai azaba, mani zai iya fita.
Na'am.
In wannan ne babu wanka. Amma in ba wannan ba, maniyi baya fita jikin bani Adam ta ƙaramar hanya sai babbar hanya. Ko wahala ce ƙarama ba ta sa maniyi ya fita. Haka nan sha'awa ma ƙarama ba ta sa maniyi ya fita. Shi haka Allah ya ƙaddara, abu ne sai ya samu asbab masu ƙarfi, sai sha'awa ta kai sha'awa mani yake fita.
Na'am.
Allah bai ba bani Adam dama ya fitar da mani yadda ransa ke so ba. In ya ba shi wannan dama, wani namijin ba zai aure ba, wata mata ba za ta yi aure ba. To amma in aka samu azaba ko wata hatsari mai nauyi, yana sa mani ya fita. In wannan ne babu wanka, kamar yadda malamai suka tabbatar.
Na'am.
In kuma ba wannan ba ne wancan, to sai an yi wanka kamar yadda shari'a ta sani, kuma wallahu alam.
To, mai tambaya ta gaba Muhammad Libya ya ce Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, ina yi maka fatan alkhairi. Na yi mafarki wata wuta ta zo za ta cinye garinmu, da ta zo sai ta ci rabi ta bar rabi. Da na tambaya sai aka ce tashin duniya ne ya zo. Malam, ina buƙatar ƙarin haske a kai.
To magana ta gaskiya, mafarki bai zama hujjar tashin alkiyama.
Na'am.
Mafarki kuma kala uku ne. Akwai hawadisun nafs, abin da ke ranka. Akwai ru'yatul shaitan, shaitan ne zai nuna maka abin da ka firgita. Akwai bisharatul Rahman, akwai bisharar ar-rahman Allah.
Na'am. Na'am.
To wannan naka kaga ba bisharar Allah. Za mu iya ɗaukar shi mafarki ne na shaitan. Kuma wanda ya fassara maka ba lalle ba ne ba. Abinda za mu baka shawara, ƙarin bayani kawai, ko gaba kai irin wannan mafarki, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, gefen kana hagu ka tofa sau uku, kuma kar ka gaya wa kowa. Ba ma sai ka je wani wajen fasara ba, ka ce Allah ya kare ka daga wannan sharrin abin da ka gani.
Na'am.
In ka tsaya nan ya isa, kar ka je gurin kowa ya fasara maka. Wannan ru'yatul shaitan ne.
Na'am.
Wannan gani ne kawai, ganin mafarki daga shaitan. Maganin sa manzo Allah ya ce ka nemi ka juya hakarkarin da ke baccin ka canja, kuma ka isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir, ka tofa sau uku.
Na'am.
In Allah ya yarda ba zai cutar da kai ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahu a'lam.
To, masha Allah. Mai tambaya ta gaba ta fito daga wata baiwar Allah ta ce Malam, shin ya halatta na auri wanda babata da kakansa babansu ɗaya?
Tun yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ya haife shi.
Na'am.
Aliyu bin Abi Talib, Abi Talib ya haife shi. Dan wa da dan kani suke. Naki ma har ya dan je hawa sama. Naki ya ma ji haka kaka ma. To wannan ƴaƴan maza suke, amma manzon Allah ya aura wa Aliyu Fatima.
Na'am.
Wannan ba ƴan uwa sunansa, dangi ake ce da su.
Na'am.
Eh, dangi ake cewa.
Na'am.
Abinda aka haramta mace ta auri wanta, uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya, wanda suka haɗa uwa ko uba haramun ne ta aure shi.
Eh.
Mace ba za ta auri kuma ainihin wan babanta ba, ko wan babarta, ko ƙanin babanta, ko ƙanin babanta. Amma dan dangi duk yawansu za ka iya aure. Dangi daban, ƴan uwa daban.
Na'am.
Mu Hausawa ne muke haɗa su, kamar da muka wancan hukuncin. Hausawa na haɗa dangi da ƴan uwa, dangi daban, ƴan uwa daban. Ƙur'ani haka ya ce, Yan uwa daban, ashira su ne dangi. In dai ba uwa ta haɗa ku ba ko uba ya haɗa ku, to na gaba komai kusancin ku da sunansu dangi. Wannan kuma su ake cewa yan uwa, su ne ba aure tsakani, ba za ka auri yarka ba, ba za ka auri kanwarka ba. Amma wan babanka ya haifi ya sa ka aure ta, wan babarka ya haifi ya za ka aure ta. Ga nan gidan manzon Allah ya bayyana. Saboda haka wannan ya halatta bai wa Allah.
Na'am.
In dai matuƙar kun samu yadda da fahimtar juna, ya halatta ku yi auren ku, kuma wallahu a'lam.
To tambaya ta ƙarshe ta fito daga Ruƙayya Muhammad, ta ce muna Jidda, za mu iya ɗaukar niyyar umara daga gida?
Gaskiya amsa za ki iya ɗauka.
Na'am.
Wasu malaman ne wanda suka tsananta suka ce ba za a ɗauka ba, to wannan su ne za su tafi can Rabigh su je su ɗauko miƙati. Amma ni dai a matsayina na ɗalibi, ɗan abin da na fahimta, ina tare da malaman da suka ce Jidda miƙati ce. Wanda bai yarda miƙati ba ce ba, to sai ya je can Rabigh ya ɗauko. Amma ni a guri na Jidda miƙati ce, don na sha ɗaukar miƙa, na taɓa ɗauka ainihin a Jidda zuwa aikin hajji ko umra, kuma wallahu a'lam.
To malam, da wannan tambayar muka kawo ƙarshen karanto tambayoyin na wannan mako kuma a wannan lokaci. Ga masu son ɗaukar nauyin wannan shiri za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ga duk wanda yake buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma ba da gudunmawarsa a ciki. Malam, da na wannan tambayar muka kawo ƙarshen karanto tambayoyin na wannan mako, sai ai sallama ga masu kallonmu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
To muna fatar yan uwa wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fata Allah ya sa ya je kunnen ku a daidai, kuma Allah ya sa a fahimce shi, kuma Allah ya sa a aiki da shi, domin ranar alkiyama manzon Allah yana fahari da al'umma ta tafi kowace yawa. Haka kuma duk mai taimaka ma wannan shiri, ainihin muna roƙon Allah ya taimaka masa. Wanda zai aiko da gudunmuwa da abin da ya shafi harkar dukiya domin gudanar wannan shiri, wanda ya ji zai iya, ga MD nan ya aiko da gudunmuwarsa a haɗu a cikin al'amarin na Allah da ya ce manzon Allah ke cewa ballighu anni walau ayatan.
Amin.
Saƙon da Allah ya ƙone da shi ko hukunci ɗaya ne ku kama mu isar da shi. To wanda ke da dama ya samu MD ya zuba ainihin gudunmuwarsa domin a isar da wannan saƙo. Sai karo na gaba insha Allah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin malam da ya amsa tambayoyin da kuka aiko mana, wato a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, da kuma waɗanda suka kula da hotuna masu motsi wato bidiyon dai, wato Ahmad Haisan Buhari da taimakon Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu haɗa a wani makon na gaba.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.